Kuma ni da na zo nan wurin koya, kyauta ne wannan koyon domin Allah. Na san wurare da yawa waɗansu ma abokai sun je ana biyan kuɗi mai yawan gaske domin Allah kenan. Amma a nan gaskiya kyauta ne. Alhamdulillahi, ina matuƙar godiya da wannan dama da na samu a wannan kafar yaɗa labarai ta Matashiya TV. Sunana Mubarak Sani Muhammad. Na zo nan ne Matashiya TV domin na koyi yadda ake tace bidiyo, ma'ana video editing kenan. Wannan shi ne abin da ya kawo ni wannan kafar yaɗa labarai ta Matashiya TV. To, babban dalilin da ya sa na zo domin koyon yadda ake tace bidiyo, na farko dai ina cikin harkar jarida kuma ina da feji wanda nake harkokin sanya labarai. Wannan dalilin ne ya sa na zo domin na koya, domin ba yadda za a yi a irin waɗannan ayyukan ba tare da an samu ƙwarewa ta musamman mai inganci a ɓangaren tace bidiyo ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa na zo domin na koyi wannan aiki, kuma cikin ikon Allah na koya iya bakin daidai gwargwado. Zan kuma ci gaba da yin wannan aiki har na samu na ci gaba da yi, na ci gaba, na ci gaba da yi insha Allahu. To, ina da kafar yaɗa labarai ta Journal View Hausa. Sannan kuma bayan wannan ina reporting a wata jaridar ita ma ta intanet, Salaha Africa. To, yanayin yadda aka koya mun shi ne an fara mun daga farko daki-daki kenan, tun daga yadda za a yi a buɗe ita wannan software da yadda za a yi inserting ɗin videos da ayyukan duk da za a yi, kuma an nuna min shi daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ko da kuma zan maimaita sau nawa ma ban fahimta ba, haka dai za a yi ta dawo da ni har sai an tabbatar na fahimta kuma na yi shi yadda aka koya mun. Ni shawarar da nake badawa gaskiya, yana da kyau kowane matashi ya san mene ne yake yi. A lokaci yanzu ya yi wanda babu buƙatar ka tsaya wani jiran wani wai ya tallafe ka ko ya taimake ka. Gaskiya babu wannan, an wuce wannan zamanin. Abin da kake da shi ka yi fafutuka ka yi amfani da shi domin ka samu cikakken rufin asiri da wannan abun. Musamman irin waɗannan sana'o'in na harkar video editing, sound editing, photography da sauran abubuwa, abubuwa ne masu muhimmanci wanda gaskiya a yanzu duniya na tafiya da su. To, idan ka yi sake baka zo kana wannan layin, baka zo ka samu ƙwarewa a irin waɗannan abubuwan ba, to gaskiya mutum yana cikin matsala. Kuma ni da na zo nan wurin koya, kyauta ne wannan koyon domin Allah. Na san wurare da yawa waɗansu ma abokai sun je ana biyan kuɗi mai yawan gaske domin Allah kenan. Amma a nan gaskiya kyauta ne. Alhamdulillahi, ina matuƙar godiya da wannan dama da na samu a wannan kafar yaɗa labarai ta Matashiya TV, kuma ina addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gabantar da wannan kafa ta kai duk inda mamallakanta suke so su kai.